Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen masarauta, akwai waɗansu shahararrun masu kuɗi a wannan ƙauyen. Ana kiransu da ahalin Barau. Ahalin Barau sun kasance suna da matuƙar arziki, sannan kuma sun mallaki manya-manyan ma'adanai da kuma manya-manyan gonaki, fiye ma da su masarautar garin. Ya kasance ahalin Barau tun iyaye da kakannin kakanni sun kasance sun yi sa'a suna haƙo manya-manyan ma'adanai, kama daga su zinare da kuma sauran albarkatun ƙasa, suna siyar da su da tsada. Hakan ya sa suka zama shahararrun masu kuɗi a wannan ƙauyen na masarauta, suka fi kowa kuɗi. Wannan dalilin ne ya sa gabaki ɗaya ahalin Barau babu talaka, sannan kuma suke da matuƙar arziki a wannan ƙauyen na masarauta. Hakan ya sa suke da matuƙar arziki, sannan kuma ana matuƙar girmama su a wannan ƙauyen na masarauta. Hatta na sarkin garin ma yana matuƙar girmama su, sannan kuma yana ganin girmansu. Ahalin Barau sun kasance suna rayuwa ne a wani katafaren gida. Gidan ya kasance yana da matuƙar girma, sannan kuma akwai manya-manyan ɗakuna a cikin gidan, wanda yake iya ɗaukar dukkanin wa'innan ‘yan uwan da kuma mutanen da suke ciki. Gidan yana da matuƙar girma, wanda ya kasance har ma ya fi fadar garin kyau da kuma girma. Gabaki ɗaya ahalin Barau da sauran danginsu suna rayuwa ne a wannan katafaren gidan. Sun kasance suna da tarin ma'aikata da yawa masu yi masu hidima da kuma sauran mutane waɗanda suke rayuwa a gidan, waɗanda suka zo cin arziki. Suna rayuwar farin ciki da kuma jin daɗi, hankalinsu a kwance yake a wannan gidan na ahalin Barau. Gidan ahalin Barau ya kasance yana ɗauke ne da ahalai guda 10, waɗanda gaba ɗayansu suna ƙarƙashin babban gidan mai suna Hamza. Hamza ya kasance shi ne babban ɗan gidan ahalin Barau. Dukkanin mutanen da suke gidan ahalin Barau a ƙarƙashin Hamza suke. Sai dai kuma ya kasance Hamza ba shi da ilimi, kwata-kwata ba shi da ilimin zamani, amma yana da ilimin addini. Hakan ne ya sa shi kuma riƙe dukiya dole sai an haɗa da wanda ya haɗa da ilimin addini da kuma na zamani domin gudanar da sha'anin dukiya. Hakan ya sa ya auri wata mata wacce ake kiranta da Salima. Salima ta kasance mace ce mai matuƙar ƙwaƙwalwa da kuma ilimi mai matuƙar yawa. Ta shahara sosai a wajen iliminta, domin ita ɗin mai ilimi ce sosai da sosai. Kasancewar dukkanin ahalin Barau yawancinsu sai dai tarin dukiyar, amma ba su da wani ilimi na zamani. Sai ya kasance Salima ita da ta kasance tana da ilimin zamani. Hakan ya sa suke ganinta daban a cikinsu, saboda ita ba irinsu ba ce ba, ta fita daban a cikinsu, domin tana da tarin ilimi da kuma gogewa a kan rayuwa. Hakan ya sa Hamza ya ɗora matarsa Salima a kan sha'anin dukiyarsa. Sai dai kuma Salima ta kasance tana da matuƙar girman kai da kuma jin kanta, saboda wannan matsayin da aka bata, saboda iliminta a ahalin Barau. Hakan sai ya sa take.